Ɗaruruwan mutane ne suka bar gidajensu a Habasha saboda dutse mai aman wuta. Wani dutse mai aman wuta a ƙasar Habasha ya tilastawa ɗaruruwan mazauna ƙauye mai nisan kilomita 165 daga arewa maso gabashin Addis Ababa tserewa daga gidajensu. Wannan na zuwa ne bayan tsaunin Dofan ya fara fitar da hayaƙi da tururi tun ranar Alhamis, wanda ya ƙara tsananta 'yan kwanakin baya. Rahotanni sun nuna cewa a cikin makonnin nan da suka gabata an samu girgizar ƙasa sama da 10 a kusa da Awash Fantale, wani yanki ne a lardin Afar da aka saba ganin girgizar ƙasa. Wannan yanayin ya tada hankulan mazauna yankin, inda hukumomi suka fara aikin kwashe mutane daga yankunan da abin ya shafa. A wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta Mahanga TV, babban jami'i a yankin ya tabbatar da cewa an fara aikin kwashe jami'ai don kare rayukansu. Haka zalika, wata cibiya ta nazarin ƙasa ta Habasha ta wallafa wani bidiyo a shafinta na Facebook wanda ya nuna yadda tururi ke fitowa daga tsaunin. Hukumar ta yi kira ga mazauna yankunan da ke kusa da dutsen da su kula da tafiyarsu tare da bin umarnin jami'an tsaro don gujewa asarar rayuka. Wannan lamari ya sake jaddada muhimmancin sa ido kan yanayi da kuma matakan gaggawa don kare al'umma daga bala'o'i. Allah ka sa mu dace kuma mu wanye lafiya.